Zuciyarmu ɗaya na marubuciya Mamuji. Tun bayan tafiyar Farida take kuka har shaƙewa take banko ƙofar ɗakinta ta ji an yi da ƙarfi, amma bata ɗago kai ba saboda ta san Siyama ce. Kallonta ta yi a wulaƙance ta ce, "Yau dai ba zan ɓata raina a banza saboda lokaci yayi da zan yarda ƙwallon mangwaro na huta da ƙuda. Kamar yadda kika sani, yau dai ko kuma na ce yanzu za mu wuce ni da mijina, kuma na yanke shawarar ba za ki zauna min a nan ba saboda shi ma wanda yake auren ki ya tsallake ya barki, mu ma ba za mu barki ki yi mana sata ba. Don haka ki tashi yanzu ki haɗo kayan ki ki fito, za mu rufe ɓangaren mu." A tsorace ta ɗago ta ce, "Don Allah Anty Siyama ki yi haƙuri, wallahi ba ni da gurin zuwa. Kin ga ki kwashi kayan ki cikin arziki ko kuma ki sa na yi miki abin da ban yi niyya ba." Durƙusa ta yi tana hawaye ta ce, "Anty Siyama ki tausaya min, wallahi ba ni da." Cakumo ta Siyama ta yi ta fara janta, ita kuma tana roƙonta, amma bata tsaya ba sai da ta kai ta har harabar gidan ta cillar da ita. Bayan da ta ɗebo ta watso mata, ta koma ɗebo sauran tana watsowa. Tahir ya zo da sauri yana cewa ta yi sauri su wuce, time ɗin tashin jirgin su ya kusa. Mai da kallonsa ga Jidda yayi ya ga tana kuka ga kayanta a zube, ya ce, "Lafiyar ki kuwa?" Ya tambaya yana jiran amsar ta. Matsuwa ta yi gabansa ta durƙusa cikin kuka ta ce, "Ya Tahir, ka ji tausayin maraici na, kada ku kore ni, ban san ina zan dosa ba." Jikinsa ne ya sanyi zai yi magana, Siyama ta yi saurin cewa, "Kada ma kai tunanin cewa a barta, don wallahi ba zan yarda na dawo na tarar da ta yi min sata ba. Sannan da take roƙonka da ka barta ta zauna, na gama wanda nauyin ta ya rataye a kansa ya tafi ya barta, kuma Allah ko a harabar gidan nan ba zan barta ta zauna ba, fita za ta yi gaba ɗaya." Tahir ya ce, "Siyama, idan ta fita ina za ta je? Gidan karuwai ta je can, dama shi fi cancanta da ita, dan dama karo." Idan da ta hada da na Z ne ya datse na zancenta, ganin yadda yake cikin tsananin bacin rai yana aiko mata da kallon zallar tsana. San babu wanda ya san da zuwansa dan sun san ya wuce airport, gashi kuma ga dukkan alamu ya ga komai da ya faru da maganganun da Siyama ke faɗa akan Jidda. A zafafe ya karaso, Siyamar ta yi saurin ɓuya bayan Tahir, kallon su bai yi ba, ya danko hannun Jidda da ke durƙushe tana kuka, ya kalli Tahir ya ce, "Daga yau na karɓi Jidda a matsayin mata, don haka daga yau tana da full right akan gidan nan. Haka kuma ka sanar da matarka a matsayin su ɗaya a nan gidan, daga yau ba mai sake saka ta koda ta faruwan bare wani aiki. And one more thing, kada ta kuma kiran Jidda da sunan da ta faɗa a baya." Janta yayi suka bar gurin raya ɓace, mota ya jefa ta yi zagaya ya shiga ya ja motar a guje suka fice. Wani abu ya dawo ɗauka amma ɓacin rai bai bar sa ya ɗauka ba. Airport ya nufa, suna isa ya kuma damƙo hannunta kai tsaye boutique ɗin da ke cikin airport ɗin ya nufa, ya miƙa madan ɗin da take da shi ya ce ta haɗa wa Jidda manyan kayan sawa a set ɗin akwati guda, a kuma bata wasu ta saka kafin ya yanko musu tiket. Tsoro ta yi tana kallon sa cikin rawar jiki saboda ita tsoro ma yake bata, dan yau ta ga ainihin bacin ransa da ta rasa sanin dalilin da ya sa bacin ran. Doguwar riga maroon ta bata ta saka tare da mayafinta, sannan aka shaƙe mata akwati biyu da kaya tare da tararruka masu tsada da sanyin kamshi, hatta bra da panties sai da matar ta zuba a kayan. Yana dawowa ya biya kuɗin komai, fuska a tamke suka wuce suka shige jirgin. Jin ana sanarwar sun iso Lagos ne yasa ta fahimci Lagos suka zo. Bakin gilas ya ciro sanya, ya yi ƙasa da murya cikin tamke fuska ya ce, "Listen here, da inda kika kuskura kika yi wani ƙauyancin da zai sa a kallon, wallahi barin ki zan yi, zan yi tafiya ta, dan baki san yadda kika wargaza min farin ciki ba." Babbar mota ce ta zo ɗaukar su suka wuce wata anguwa mara hayaniya, aka buɗe musu gate ɗin wani babban gida mai kyau suka shige. Direba ne ya ɗau kayan su ya kai bakin ƙofar falon, bayan ya buɗe musu ya wucewarsa. Shigewarsa yayi, ni kuma a jiki a sanye na ɗauki kayan mu na shiga da su. Babban falo ne da ya tsari iya tsaruwa fiye da gidansu na can Abuja. Kofar bedroom biyu ne a falon, suna kallon juna, ya nuna mata ƙofar ɗaya, ya buɗe ɗayar master bedroom ɗinsa ya shige. Ɗaukar kayanta ta yi ta shiga bedroom ɗin da ya nuna mata. Bedroom ɗin ya tsari iya tsaruwa, ga komai na room ɗin is white. Hotunan sa ne da ya masifar kyau a ajiye akan bedside drawer cikin ɗan kyakkyawan frame. Tsaruwar komai na gidan ya sa jikinta yin sanyi, ta saki ajiyar zuciya a hankali cikin tausayin kanta da shi kansa zai ɗin, dan ta san ta zamar masa wata lalura da ta datse masa farin cikinsa da burinsa, dan ta san wannan gidan ya yi abinsa ne dan ya yi rayuwa mai daɗi da matarsa a duk lokacin da ya zo Lagos. Amma abin takaici ba matarsa ce da ya yi buri ba ta fara shiga gidan. Toilet ta shiga, shi ma komai fari gashi a tsare. Wanka ta yi haɗi da alwala, ta zo ta bincike kayan ta tsab, babu wani da za ta yi iya sawa ta yi sallah a ciki dan duka babu riga arziki, daga iya cinye sai wando iya gwiwa sai mini skirt. Mai da su ta yi tana mamakin yadda matar ta sako mata irin wannan kayan da kuma tunanin yadda za ta Iya saka su. Doguwar rigar da ta cire ta maida tare da yafa gyalen rigar ta yi sallah. Tunda ta gama sallah take zaune ta kura hotonsa da ke aje a ɗakin ido, ko kyafta ba ta sanyi saboda so take ta gano abin da yasa idan ta ga Tahir ba ta jin abin da take ji idan ta ga Z. Kwankwasa ƙofar da aka yi ne yasa ta yi saurin dawowa hayyacinta, ta miƙe ta isa bakin ƙofar ta buɗe, duk da ba wai key ta sa ba, kawai dai ta rufe ne. Suna haɗa ido ta yi saurin dukar da kai. Kallon ta yi tun daga saman ta har ƙasa, gabansa ne ya buga da ƙarfi dan ganin yadda rigar ta yi masifar fiddo da kyawun ƙirar da Allah ya mata. Gashi ba ta da abin ɗaure gashinta, don haka shi ma gashin a baje yake duk da ta rufe shi da gyalen rigarta, amma kusan rabinsa ya fito saboda tsawonsa na fulanin asali. Wannan ne yasa ake ta kallon ta a airport kenan, ashe ni na ɗauka kallon bagidajiya suke mata. Jiya ransa yayi mummunan ɓaci, ya haɗa fuska tare da ɗauke kai ya ce, "Akwai komai a kicin, zaki iya yin duk abin da kike so, amma san bana son hayaniya ko wani babban kwaramniya." Juya yayi har ya fara tafiya, sai kuma ya tsaya ba tare da ya juyo ba ya ce, "Kuma ni ba ya Tahir bane, I don't tolerate kazanta ko ya take so, ki ringa tsafta sosai dan bana iya zama da kazami, bare ke kada ki manta taimakon ki aka yi." Har ya shige ɗakin sa bata ɗago ba saboda kalamansa sun shige ta sosai. Saurin mai da hawayenta ta yi tana ƙarfafa komai na zai za ta iya jurewa. Kicin ɗin da ya ce na nufa, ban tsaya dogon tunani ba, na nufa na ɗora masa kofi tare da kunna firij, na zuba fruit ina rufe firij ɗin. Na ji kiran sallar isha, na koma ɗaki na yi sallar, na dawo tare da juya kofi ɗin da fruit na kai dining. Kicin na koma ni ma na sha fruit ɗin kaɗan, na yi wucewa ta ɗaki na duba kayan baccin da ke cikin kayana, na ga babu wadda zan iya saka saboda sun yi tsiraici da yawa. Haka na bar rigar jikina, na yi addu'a na kwanta a ƙasa don ba zan kwanta a gadon ba na ɓata masa tun kan ya kawo matarsa ta so. Washe gari ina tashi sallah na fara yi kafin na yi wanka, na tsaya ɗaure da towel ɗin da na tara a toilet ɗin. Ina cikin tunanin kayan da zan saka dan na gwada kayan duka amma na rasa wanda zan saka na fita da shi kada ya koro ni ya ce mini yar iska. Ganin lokaci na ƙure mata yasa ta yi taukali ta saka wani wandon jeans fari iya gwiwa da rigarsa armless red color. Tana kallon kanta a madubi ta ji hankalinta ya tashi don san ba za ta iya fita haka ba. Ta jima tana sakawa da warwarewa amma babu mafita. A hankali ta miƙe jiki a sanye ta yafa ɗan siririn gyalen rigar ta fita. Tana rufo ƙofar shi ma yana fitowa a nasa ɗakin. Saurin ɗauke kansa yayi ya nufi tsakiyar falon yana kunna wayoyinsa da suka kwana a kashe. Cikin ɗari-ɗari ta fara shara amma ta kasa isa tsakiyar falon saboda kunya. Lura da hakan yasa ya miƙe ya koma ɗakinsa. Sauri ta yi ta gyara ko ina, ta yi mopping tare da kukkunna AC, ta fesa air freshener kitchen, ta koma ta haɗa masa breakfast ta kai dining, ta je ta ɗauko ruwa a fridge ta dawo, sai gashi ya fito cikin black suit da suka yi masifar yi masa kyau kasancewar fari ne sosai ga suit ɗin black. Dukar da kanta ta yi har ya wuce ta. Ɗauke da briefcase ya zauna a dining yana waya da Tahir ba tare da ya gama wayar ba ya ce, "Zuba min tea kawai, I'm hungry." Ƙasa ƙasa ya yi mata kallon tsaf yana jin wata kasala na shigarsa saboda kamshin turaren da matar Bautuk ta sako cikin kayan ta fesa. Kamshin ya cika gurin gaba ɗaya yana ruguza duk wani kuzarin jikinsa. Tana gama zuba masa ta juya za ta bar gurin. Murya ƙasa ƙasa ya ce, "Idan na fita ki rufe ƙofar, idan na da zan yi knocking." Kai ta ɗaga tana kallon gefen ƙofar kafin ta juya ta wuce. Tunda ya fita ta rufe ƙofar sai ta saki jikinta tana aikinta. Da rana kuwa kuskus da cabbage ta dafa masa tare da farfesun kifi mai haɗe da carrot sai fruit salad. Jeru su tsafta ya dining ta kuma gyara falon ta feshe shi da freshener mai sanyin kamshi saboda akwai su a gidan different flavor. Jera kan mirror da ke dining area na falon. Ɗaki ta koma ta yi sallar la'asar da ake kira. Bayan ta gama ta kwanta ta huta sosai, sai kuma ta tuno da gargaɗinsa na tsafta. A kasalance ta tashi don har ga Allah ba wankan take ji ba, kayan sawar da take tunani dan ko shi kansa da ya san su matar ta sako ba zai biya kuɗin su ba. Haka ta miƙe ta faɗa toilet ta yi wanka ta fito. Man Pure Skin na Oriflame ta shafa tare da turarruka masu kamshi mai daɗi. Ta jawo pant da bra ta saka tare da saka wata doguwar riga iya cinya mai adon stones a ko'ina. Gashi rigar black ce sai hasken fatar ta ya fito sosai a cikin rigar. Turare ta kuma fesa tana ajiyewa. Ta ji karar doorbell, da sauri ta tattara gashinta ta ɗaura tsakiyar kai ta nufi ƙofar da sauri. Cak ta tsaya bakin ƙofar tare da kallon kanta. Daga santala santalan cinyoyinta farare tas a fili, ga rabin nonuwanta samansa a bayyane. Juyawa ta da niyyar ko zanin gado ne ta yafo, amma ta ji an ƙara danna doorbell ɗin har da ƙarin buga da hannu. Juyawa ta yi cikin tsoro ta buɗe masa ƙofar tare da matsa gefe tana kakkara jikinta da hannuwanta. A gajiye yake dan yanda idanuwansa ke limshewa suna buɗewa a hankali, amma yana sawo kai cikin falon kamshinta da na falon da suka gauraya da sanyi AC sai suka karasa hargitsa shi. Ya kasa karasa ɗaki, kawai ya zube akan sofa falon yana sakin numfashi a hankali. Ruwa ta je kicin ta ɗauko masa mai ƙaramin sanyi tare da kwaf ta ɗauro a ƙaramin tire ta kawo masa. Kallonta yake ido ciki cikitin daga ƙasa har sama, ya tsaida idanuwansa akan Kirjinta yana kallon yadda numfashinta ke fita da sauri da sauri daga kirjinta tsabar tsoro. Karɓar ruwan yayi ya kwankwaɗe, ya rintsa idonsa ya buɗe sa a tsakiyar idanunta. Bata san lokacin da ta durƙushe a gabansa ba saboda wani irin maganin cikin idanuwan nasa da ta ji. Tashi yayi tsaye tare da sanya hannunsa aljihun wandon suit ɗinsa. Cikin ƙasaita da jan aji tare da kasala ya ce, "Me yasa kike saka wa'annan kayan a cikin gidan nan bayan na faɗa miki baki da wani yanci ko dama a gidan nan?" Dagowa ta yi cikin nutsuwa ta kalle sa, jiki a sanye ta ce, "Duka irin su ne matar ta sanyo min." Kallon ta yi cikin tamke fuska dan ya san yana cikin wani hali muddin ta ci gaba da saka wa'annan kayan, ga mugun turaren da take sawa wanda yake da na sanin ba ta izinin sanya saboda kasalar da yake sakar masa. Ɗaki ya wuce ba tare da ya ce komai ba, wanka yayo tare da sallar magariba, ya fito falon sanye da black trouser da farar vest da ta bala'in fito da kyakkyawar farar surar da damatsansa da shafaffen cikinsa. Waya yake da Tayar cikin farin ciki saboda yana faɗa masa ne Siyama na da ciki, dan ma tana asibiti an dan kwantar da ita ne. Jikina ne ya sanyi saboda tausayin kaina da ya kama ni, dan jin ina ma zan samu na yi aure kamar kowane aure, ni ma na haifi ɗan kaina ya zame min ɗan uwa, aboki, amini, abokin fira, ni ma na fara haɗa zuri'ata, amma ga dukkan alamu bani da wannan sa'ar. Hawaye suka gangaro mata, ta yi saurin sharewa saboda Zad ya ce ko hawaye baya so a gidansa bare kuka. Cikin rashin sa'a muka haɗa ido a lokacin da nake sharewa. Bai ce komai ba, ya kashe wayarsa tare da nufar dining ya zauna. A sanye na zuba masa abinci kaɗan tare da fruit salad, na juya ina tunani na wuce. Damuwa da tunanin da ta shiga ne yasa ta manta da steps ɗin da ke dining area ɗin ta taka. Aiko sai aka yi rashin sa'a aka yi sama da ita, kaɗan ya rage ta isa ƙasa ta ji an riko ta. Sakin ajiyar zuciya ta yi kafin ta buɗe idonta da ta rintse hankali ta ɗora su a kansa. Rungume take a jikinsa, ya saka hannuwansa biyu ya riko ta, kallon ta yake cikin tsakiyar idonta. Jikinsa ne ya saki ga baki ɗaya, ita ma tuni nata jikin ya mace saboda body contact da suka samu, dan babu mai rigar arziki a jikinsu. Shi ya fara ɗauke idonsa saboda ringing ɗin da wayarsa ta yi. Zamewa ta yi cikin tsananin kunya tana jin rigarta da ta tattare ta kwashe. Haɗa fuska yayi tare da ɗaga wayarsa yana zama kan kujerar dining. "Hello Faruk, I was about to call you. Idan na gama dinner sai gashi ka kira. No, ka gane, I just need a favor. Ina son idan Kairat ta samu time ta zo ta fita da yarinyar nan ta siyo mata kaya irin waɗanda take sawa. I mean zannuwa, dan wata good for nothing mata ta saka take sako mata. Just dai idan Kairat ta samu time ta zo." Dariya Faruk ya saki sosai kafin ya dora da faɗin, "Kai banda abinka my friend, madan ta shiryo ma kayan da za su saka ka mori auren gatan da ya Tahir yama, shine kake son Kairat ta zo a siya mata zannuwa saboda?" "Please Faruk, I'm serious. I know that, that why nake faɗa maka ka rungumi matarka. Idan ma kana son wata ne zaka iya aurenta daga baya. Just look yanda yarinya take marainiya kuma very simple, ga nutsuwa, and she's very beautiful, more than duka tarkacen 'yan matanka. Just chill my friend, ka ci amarcinka." Datsa wayar yayi yana yamutsa fuska, hankali ya ce zai sakar min ciwon kai da dogon zancen nan nasa. One month later, wata ɗaya kenan zuwan su garin, amma kamar ta yi shekara saboda canzawar ta gabaki ɗaya. Ta yi wani irin haske, laushi, ga wani irin kyalli da sheƙi da take saboda asalin haskenta na asali ya fito saboda hutu da tsadaddan kayan amfani. Ta ciko samanta da ƙasanta, shape ɗinta ya fito sosai. Idan kai mata kallo ɗaya sai ka ƙara saboda tsananin kyawu da ɗaukar idon da take yi. Ga uwa uba kwanciyar hankalin da ta samu. Ta ɓangaren kaya kuwa tuni ta saba, tun tana jin kunya tana ɗari-ɗari har ta saba. Free take yawon ta cikin gidan da abinta. Zad kullum ya fita aiki ya dawo bai cika fita ba, haka ma baya shigowa da kowa falon, iyakacinsa da bakinsa harabar, tunda ya san bata da kayan rufe jiki. Shi ma kansa Zad yanayin garin ya karɓe sa idan ka cire tsantsar damuwar da yake ciki da muguwar sha'awar da ta tarar masa, don haka yanzu bai cika zama a falo ba saboda Jidda. Kamshinta, surar ta, kyawunta da tsantsar tsaftarta sun yi masa mugun rauni saboda gaba ɗaya yanzu baya da kuzari, sai muskilancin nasa ya daɗu sosai. Yau da wuri ya dawo don wani irin zazzaɓi da ciwon ciki ke damunsa. Driving ma kasawa yi, sai da direba ɗin Faruk ya je ya ɗauko sa. Tun kafin su ƙarasa gida ya kira doctor. Zaune take a falo tana jin shigowar motarsa, ta miƙe ta isa bakin ƙofar ta buɗe, bata jira ya danna doorbell ba. Doguwar riga ce a jikinta iya cinya da dogon zip a gaban rigar tun daga sama har ƙasa, ga rigar roba ce. Kallon ta yayi da idanuwansa da suka rine tsabar azabar da yake ji. Mara sai ji ta ƙara kullewa, wani irin amai ya taso masa, Ya yi hanyar ɗakinsa, amma yana shiga ɗakin kan ya isa toilet jiri ya ɗebe sa, ya zube bakin toilet yana ama. A kiɗime ta rufe ƙofar falon, ta tura ƙofar ɗakin ta shiga a ruɗe, jikinta har wani rawa yake yi. Kansa ta yi tana hawaye saboda zuciyarta ba za ta juri ganinsa a wannan halin ba, saboda ganinsa haka yana ƙona jinin da ke jikinta ne. Ƙoƙarin miƙewa yake amma babu kuzari a jikinsa kasancewarsa ɗan hutu. Ta yi saurin kama sai ya miƙe, duk da haɗuwar jikinsa na tsananta abin da yake ji a jikinsa. Ita ma a nata ɓangaren ji take kamar ta makale a wutar lantarki. Toilet ta kai shi, ta kunna masa komai, ta fito. Kafin ya fito ta gyara gurin tsaf, ta ƙara feshe ɗakin da turare, ta yi kicin don haɗo masa hot tea. Tana kawo tea ɗin ta tarar da shi yayi wanka, ya sanya kayan barci farare kal ya kudindine. Tea ɗin ta ajiye a bedside drawer, tana tunanin yadda za ta ce masa, sai ta ji doorbell, ƙararrawa ta yi ƙara. Saurin aje tire ɗin ta yi za ta je buɗewa, ta jiyo muryarsa can ƙasa ya ce, "A haka zaki buɗe ƙofar babu inda ke suturce a jikinki?" Mamakinsa ne kama ta na yadda jikinsa ke karkarwar zazzaɓi mai ƙarfi, amma har ya iya tunatar da ita kada ta buɗe ƙofa a haka. Da hannu ya nuna mata jallabiyar safara ƙal ta sallah, ya ce ta saka. Bayan ta saka rigar, sai da ta yafa gyale kafin ta buɗe ƙofar. Bako ta gani da briefcase a hannunsa, ya saki fuskarsa sosai ya ce, "I'm Dr. Hamid, your husband." Saurin ba su hanya ta yi ba tare da ta bari ya karasa zancensa ba. A hankali yake tako har sai da ya kusa faɗuwa. Dakta ya saurin tarusa. Duba sa dakta yayi, ya ba sa magunguna tare da 'yan shawarwari dan ya fahimci abin da yake damunsa sosai. Zai tafi sai ga ta ta fito daga kicin, ya ce, "Ga magungunansa, ki basa kan lokaci. Haka ma idan irin wannan zazzaɓin mai ƙarfi ya taso masa, ki basa taimakon gaggawa ta hanyar rage masa zafin jiki da jiƙaƙƙen towel mai tsafta. Idan bai yi ba, sai ki rage masa ta hanyar haɗa jikinki da nasa. Idan ya samu body contact zai sauka insha Allah, dan zazzaɓin barazana ce ga irin lalurar da take damunsa." Dakta na tafiya ya koma ɗaki ya kwanta. Maganin ta ɗauka ta bishi da shi da ruwa. Tana shiga cikin sanyin murya ta ce, "Ga tea ka sha, sai ka sha maganin." Ga mamakin ta sai ta ga ya tashi zaune a hankali, ya karɓi tea ɗin ya ɗan sha, ya miƙa mata hannu ta ɗora masa maganin tare da glass cup ɗin ruwa, ya sha ya koma ya kwanta. Ɗaki ta koma ta yi sallah, ta saka kayan bacci ta kwanta. Da ƙyar ta samu ta ɗan rintsa saboda hankalinta sam ya ƙi kwanciya saboda tsoron kada zazzaɓin ya dawo masa, tunda dakta ya ce barazana ce gare shi. Ƙarfe 2n dare ta yi wani irin rikitaccen mafarki da Zaid. A firgice ta tashi, jikinta na rawa, ta kasa samun nutsuwa. Da sauri ta fara kai kawo. Ganin kai kawon ba zai bata nutsuwa ba yasa ta nufi ɗakinsa cikin sanda. A hankali ta murɗa ƙofar ɗakin, sai kuwa ta hango sa na ɗakan gado yana jijjiga. Bata san lokacin da ta ƙarasa gadon da gudu ba, ta yaye bargon tana kiran sunansa a rikice. Wani tururin zafi ya riƙe fuskarta lokacin da ta yaye bargon tsabar zafin jikin nasa. Toilet ɗinsa ta shiga a ruɗe, ta jiƙo tsumma da ruwan ɗumi kaɗan. Cire masa riga ta yi da ƙyar saboda gabaki ɗaya jikinsa ya saki ya fice hayyacinsa. Da sauri ta hau goge jikinsa da towel ɗin, jikinta babu inda baya rawa. Tana gamawa tashin hankalinta ya ninku saboda jikin nasa da ya ida rikicewa har numfashinsa na ƙoƙarin ɗaukewa. Kuka ta saki tare da rungumo kansa. Kukan nata na tsananta, jikinsa ta ji ya saki ajiyar zuciya. Ta yi wani irin bugu da bata taɓa yi ba. Nan take ta hau mazari ta duro ƙasa ta wawuri wayarsa. Da ƙyar wayar ta tsaya hannunta saboda rawar da jikinta ke yi. Sunan dakta ta lalubo ta kira, har ta katse bai ɗaga ba. Sai da ta masa kira tara, a na 10 ne ya ɗaga. Kuka ta rushe masa da shi, ya saurin mitsitsikewa daga bacci ya ce, "Ki daina kuka, ki nutsu ki min bayani." Tana kuka take masa bayanin, da ƙyar ma ya gane saboda gaba ɗaya a ruɗe take. "Okay, yanzu ki nutsu ki yi abin da nace. Insha Allah da ya samu body contact zazzaɓin zai sauka. Ki yi haƙuri, ki daina kukan. Just do as I said, okay?" Aje wayar ta yi, wani tsoro da fargaba na shigarta, amma kuma ba ta so ta rasa Z domin shi ɗin wani sirri ne a zuciyarta. Rantsa ido ta yi, hawaye na gangarawa, ta zame yar ɓingilar rigar jikinta, ta haye gadon tare da shigewa jikinsa. Gashi shi ma short ne kayan kawai a jikinsa. Limshe ido ta yi tana jin zafin jikinsa na shiga jikinta. A hankali hawaye suka gangaro mata, ta ce, "Kai ne zuciyata, Z." Ƙara ƙanƙame sa ta yi, hawaye masu zafi na ƙara zubowa daga idanunta. "Z, ka yi wa zuciyata mugun raunin da babu warkewarsa har abada idan ba kai ba." Sosai take hawaye tana kankame shi tana furtawa. Tun tana jiran farkowarsa bayan awa ɗaya har barcin da take tsoron ya sace ta ya sace ta. Tun ƙarfe 3:30 na tsakar daren numfashinsa ya dawo, amma bacci sosai ya ɗauke sa. Morning Har ƙarfe 8:30 na safen babu wanda ya farka a cikinsu, don wani irin bacci suke cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Ringing ɗin da wayarsa ke ta faman yi ne ya tada su. A hankali ya buɗe idanunsa akan fuskar ta da ke saiti da tashi. Numfashinsu na haɗuwa, limshe idon sa yayi yana ƙara sauke su a pretty face ɗinta, yana jin wata nutsuwa da mutuwar jiki na shigarsa. Murmushi ya subuce masa da ya ji su kankama da juna, wanda ya san ita ta yi ne da ceto lafiyarsa, shi kuma fa hannu ya sa ya janye gashinta da ya rufo gefen fuskar ta ya ƙurawa baby face ɗinta ido. A hankali ta buɗe idanunta, sai a cikin nasa bata san sanda ta zabura bata duro ƙasa, sai kuma ta yi saurin durƙusa saboda ta manta ba kaya a jikinta.
To masu sauraro, bara mu kwana nan da cikin wannan ƙayataccen littafi mai suna Zuciyar
Zu.